Barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon darasin namu na yau. Ba tare da ɓata lokaci ba, darasinmu na yau shine za mu kawo muku yadda za ku samu damar samun subscriber a YouTube masu yawa, ko ku sami viewers masu yawa, ko liking masu yawa. To da Allah, da farko dai muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora abu za ka gani. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, shi wannan application ɗin dai inda ake amfani da shi shine za ka je Play Store, duk da ma dai zan sa muku shi a description namu inda za ku gan shi, ku ɗauka ku yi downloading ɗin. To amma dai yanzu misali za mu je Play Store, ko da wani zai iya shiga ta Play Store ɗin ya ɗauka, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga Play Store, za ka danna alamar searching ɗin can, sai ka danna YT Love, YT Love. Gashi nan YT ɗin, wannan love ɗin dai wacce aka sani ta alamar so ɗin nan, lo ta kalmar a love ta kalmar so, ita za ka rubuta. Gashi nan application ya fito, YT Love, sai ka danna searching, zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan da alamar love ma jikinsa. To ba tare da ɓata lokaci ba, za ka installing, sai ka danna open. In ka danna open, zai buɗe maka kamar haka. To kana buɗewa zai buɗe maka kamar yadda ya buɗe mun haka. To nan an ce gashi nan gefe guda an ce campaign, na biyu an ce viewers, na uku an ce subscriber, na huɗu an ce liking. To misali, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga na viewers ɗin nan. Gashi nan zaka samu, in ka kalli wannan bidiyon na saƙon 64, za su baka coins 50 da a yawwa, za su baka coins 50. To za ka danna playing haka kamar haka. To gashi nan bidiyon yana yi, duk da ma dai na ga akwai matsalar network. To idan ga coins, ga wannan ɗin yana tafiya, second ɗin yana tafiya. To in ka gama kallon second ɗin, idan ya ƙare, misali ka tara coins, sai ka zo wajen campaign ɗin nan. Gashi nan gefen a ɓangaren hannunka na hagu, za ka danna campaign. To za ka ɗauko bidiyon da kake so ka samu liking ɗin a kansa ko ka sami views ɗin a kansa. Misali sai mu danna haka. In muka danna, gashi nan a nan sama wani wajen ce video link address. To misali za mu ɗauko video link address kamar haka. Yanzu misali bari na je wannan ɗina, YouTube channel ɗina, misali in ɗauko bidiyon da nake so. Yanzu misali gashi kamar haka, sai na shiga my YouTube. To gashi nan, misali sai na je YouTube ɗina kamar haka, sai na ɗauko wannan bidiyon. Gashi nan za mu ɗauki link kamar yadda muka saba ɗauka dai, na copy link, sai mu zo gashi, sai ka hau kan wannan wajen da aka ce video link address, sai ka paste a kai, sai ka danna. Gashi nan, me nake son samu, subscribing ko kuma me? Gashi nan an ce min idan ina son sami viewers sai na samu wannan coins ɗin 600. To yanzu kaga ina da 1500 ma da 60. To kaga idan viewers ɗin nake so, misali ni zan muku ne inda za ku gane, sai ku danna alamar adding ɗin nan. Gashi nan ya tafi. In ya gama, gashi nan ya ɗauke. Yawwa, kun ji, gashi nan wancan bidiyon na fara playing, sai ku danna done kamar haka. To gashi nan successful ya hau. Gashi nan campaign successful. Wannan already na riga na yi ma, na samu abin da nake so. Sun ɗauke kuɗin, gashi can 1500 da wani abu, yanzu kuɗin ya koma a 960. To gashi nan. To in ka bar shi zuwa wani lokacin ala, in ma da ba dan a ce na nuna muku, da san samu na ce na nuna muku viewers ɗin da suke kan bidiyon, sannan kuma sai ku gane bayan wani lokaci. To duk da dai akwai matsala ta network, duk da dai ka san ba yanzu ya kamata yi ba, dama dole zai ɗan ɗau ƴan mintuna. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, iya wannan shi abin da za ka yi kenan. In ɓangaren subscribing ne ma, sai ka danna wannan subscribing ɗin. In ɓangaren liking ne ma dai, nan za ka danna. Yanayin coins ɗin da ka samu, yanayin abin da ka samu. Yanzu wannan wanda na yi ne ɗazu, gashi har sun gama samun wannan views ina guda 10, kuma na gan su. Mun gode, sai ku ƙoƙari kuma ku gwada. Inda ka san kana da YouTube, wannan application ɗin zai amfane ka sosai fiye da in na baka tunani, musamman ma wanda suke sabon buɗe YouTube. Yawwa, da Allah dai kar ku manta da alamar subscribing ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.